Na'am, ya fama?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sutura.
Amin, amin.
Masha Allah. Dama akramakallah ina son interview ne akan wani bidiyo da muka gani akan maganar zagi da kuma halaccinsa a musulunci da ma yadda, to shine muke son ƙarin bayani akai, akramakallahu.
To malamai ya kamata ka tuntuɓa.
Akramakallahu, aka ce malamai, in aka taɓa ku ai an gama.
Samu malamai. Samu malamai, kaga sai ka gabatar musu da wannan fatawa. Malamai waɗanda yake malamai ne na hakikani, sai ka gabatar musu da wannan fatawa.
Na'am.
Waɗannan abubuwa da ke yawo ga social media, wasu mutane ne kawai ke tura su.
Ok, ba malam ba ne?
Sai a haɗa kaset na shekara 7 da wanda an kai shekaran jiya, sai a haɗe su wuri guda. To kaga akwai mischief.
No, so me gaskiyar abin? In haka ne kaga sai mu faɗakar da mutane. Ba muryar ka bace.
A'a, ban ce ba muryata ba ce, yadda dai ake sa su har haɗawa ne ake yi sai a sa.
Yawwa.
Har haɗawa suke.
To in haka ne akramakallahu, me matsayinka akai? Me matsayinka akai, wace fatawa ka bayar? Ko wani bayani kai wanda za akan maganar zagi din?
Akan me? Ai na yi shekara 7 da sun ka wuce ni maganar cewa manzon Allah yana zagi, shekara 7 ga karatun Riyadus Salihina. Mun gama karatun Riyadus Salihina 23 February 2014. Mun ka kammala karatun gaba ɗaya. To cikin karatun mun ka cimma wani hadisi kafin a kammala. Tun sannan ne bayanin. To yanzu don Allah akwai adalci abin da ya faru shekaran jiya a ɗauko magana shekara 7 a yi majin ɗin su wuri guda, a nuna lokaci guda an kai su? Kowace magana a aje ta mahallinta. Kowace magana a aje ta mahallinta. In tana da kyau nan za a gano, in ba ta da kyau ma nan za a gano. Haka kuma yanke ma mutum magana shi ma kaga wani nau'i ne na cin amana. Kaga daidai da shi clip ɗin na audio na zagin da wata yarinya ta yi mana nin rama, to kaga sai an ka yanke, inda an sawo shi duka da babu wata matsala ciki ne ga duk mai son gaskiya, amma sai an ka yanke. To iyaka ana yanke maganganu ko ai babu sanda magana za ta ba da ma'ana. Allah ya gafarta ma Sheikh Jafar, ya ce magana kamar tsuntsuwa ce.
Na'am.
Tsuntsuwa da ka datse
Fuka-fukanta. Hello? Hello? Assalamu alaikum akramakallah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Network ne akramakallah.
Eh, lallai.
To ina so malam mu yi interview, me matsayinka akan waccan maganar zagin da kuma matsayinka na wannan bidiyon da aka yada?
Samu kaset, ka samu kaset ɗin da ni shekara 7 da sun ka wuce, ka ji hujjojin da na basuwa.
Eh. Wai ina nufin yanzu zan yi interview da kai ne, zan yi amfani da shi a program ɗina.
A ni ba ni interview da 'yan jarida ai.
Haba malam.
A ƙwarai ko, ka taɓa ji?
A ban taɓa ji ba, amma dai akramakallahu mu ma ai sai mu ga malam baya son aikin mu kenan.
A'a, ba ni so ba, ban dai kai ba.
A to yanzu me za mu yi labarin, kaga kuma ba muryar ka zai zama kamar ba mu maka adalci ba.
Labarin me?
Labarin wancan batu na zagi da batun bidiyon da aka yada, mutane suka yada, shine muke so mu faɗa musu gaskiya cewa ga yadda abin yake.
Ah, to ba ka ganin ku za ku rubuta abin ku?
Eh, ai mu rediyo ne akramakallahu, ba rubutu muke ba tukunna. Rediyo rubutu rediyo ne.
Ta ba ɗan jarida ba ne. To duk abin da kun haka da ba shi za ku faɗi ba.
Akramakallahu, ai sai mu guje, sai mu shiga kuma faɗin kamar mun yi rashin adalci.
To sai ku bincika ku gani ya yake.
Akramakallahu, akwai binciken da wuce yanzu mu tuntuɓe ka?
Abin da na sani. Abin eh ƙwarai kuwa, to malam family affair ce, matsala ce ta cikin gida.
Shi yasa muka tuntuɓe ka. Eh.
Wasu makiya sun ka ɗauka sun ka kai ga social media. Yanzu don na kowa zama bellon mahaukata nika zuwa abin da ya faru tsakanin iyali na kuma in yi da yan jarida in faɗa musu.
Akramakallahu, ai yanzu ya fito ne, shi yasa muke so saboda kan mu kotun ɗinka.
Kana da mata?
A sosai ma.
Madalla, shekarar ku nawa tare?
16 akramakallahu.
Kun taɓa samun saɓani?
Eh mana.
Don Allah ka taɓa zuwa ka faɗi ga rediyo kun yi saɓani da matarka an yi kaza an yi kaza?
Amma ban taɓa yi mata audio na zage ta ba akramakallahu.
Nice a'a, nice kun taɓa, ka taɓa yi ka zuwa ka zo ka faɗi?
A ai ban taɓa zuwa ba, ba mu taɓa rikicin da ya kai haka ba.
To ni don ka mai san mahaukaci ka ce abin da ya faru tsakanin iyali in zo in faɗi. Ai audio da ni ba ni ni fitar da shi, wasu sun ka fitar da shi. In kana son labari sai inda suke can su baka.
To shi ke.
Bai yi ma'ana ba ai harkar iyali ka ce wai ka yi hira da ni ka zo ka faɗi ga rediyo. Bai yi ma'ana ba, ko kai ka san bai yi ma'ana matsayinka na musulmi. Wannan audio na yi ne tsakanina da ita yarinyar, ta yo na ba ta amsa shikenan. To yaya an kai ya fita wannan kuma kaga ai ba ni na fitar da shi ba.
To akan
Bai zama dalili. Bai zama dalili kuma a ce yanzu in taho kuma in yi bayanin abin da ya faru tsakanin iyali.
To akan makallahu, mu aje wannan mu zo batun wancan da ya shafi addini, batun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shin me matsayin zagin a kai, me matsayin fatawarka akan zagin da ake cewa ma'aiki yayi?
Nace ka je ka tambayi malamai, wannan fatawa in ta addini ce malamai ake wa, sai ka samu malamai, tunda dai ba Bello ya ba dai an malami, je ka samu malamai sai ka yi musu wannan fatawa. Duk abin da sun ka ba ka gama sai ka yi aiki da shi, ka faɗi ga rediyon.
Ai akan labarin ka, akan ka zamu gina labarin akan makalla, tunda daga gunka muka ji, shine dalili.
A'a, je ka samu malamai, addini ba na Bello ya ne ba kawai, ba ra'ayin Bello ya ba kawai ake la'akari. Je ka samu duk abin da sun ka ce ma sai ka faɗi. In sun tabbatar da abin da Bello ya faɗi sai ka ce eh sun tabbatar, in ka sai ka ce malamai sun karyata Bello ya, Bello ya yi ƙarya, shi kenan ya saura.
To na gode akan makallahu.
Madalla.
Masha.